أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Minh, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau bayan ɗan tsako da aka samu saboda wasu tafiye-tafiye da na yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa karatun da muke yi ya zama hujja ne gaba gare mu gobe kiyama ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alkayyum da ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum, abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na talauci da yunwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta kowa daga cikin falalarsa. Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abin da zai ci ta hanyar halal. Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abin da ya dame shi ta hanyar halal. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke da bashi a kansu, Allah ta'ala ya ba su ikon biyan bashi. Waɗanda suke gwagware suke neman aure, maza da mata, Allah ta'ala ya haɗa su da abokanan zama wanda suke na ƙwarai. Waɗanda suke neman aikin yi, Allah ta'ala ya sawwaka musu. Sannan waɗanda suke da madafun iko a hannunsu, waɗanda ake baitul mali ke hannunsu, Allah ta'ala ya ƙara tsoronsu a zukatansu ya kuma sanya tausayin talakawa a zukatansu. Addu'a tana amfani, amma wajibi waɗanda suke da mulki sai sun tashi tsaye ganin duk abin da ya damu al'umma an yi aiki tukuru an magance. Wanda ke masallaci zai yi addu'a, amma wanda yake ofis ta dole kuma ya tabbatar da an tashi da gasken gaske wajen magance duk abin da ya damu al'umma, in ma ilimi ne, in ma sana'o'i ne, in ma kiwon lafiya ne. Matsala ta tsaro da muke da ita, Allah ta'ala ya magance mana. Waɗanda suke ta da ƙayar baya ko ta hanya na kidnapping ko banditry ko terrorism, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya mai da fitina da bala'i ya kare a kansu, ya kare sauran bayinsa na ƙwarai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa dukkan wanda yake nufin ƙasarmu Najeriya da alheri, ko al'ummarmu ko jama'armu ko innocent bayin Allah ko addininmu da alheri, Allah ta'ala ya nufe shi da alheri. Wanda ke nufin ƙasarmu da sharri, muna roƙon Allah ta'ala ya gyara shi. Idan ba zai gyaru ba, Allah ya sa dukkan bala'i da sharri da ya ɗebo, Allah ta'ala ya kasa ya kare a kansa. Wajibi mu riƙa tashi muna addu'a a dare, muna azumi, muna addu'a cewa Allah ta'ala ya kare mana ƙasarmu da al'ummarmu da jama'armu da dukkan innocent bayin Allah na ƙwarai da addininmu.
Wannan al'amari ne mai muhimmanci kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 ko? A littafinmu na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min, wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubban da ke sa a samu saɓanin fahimta a addini, sannan kuma da matakin da ya dace mu mu ɗauka. Wallafawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Za mu tashi akan darasi na 10, shafi na nawa? Shafi na 18 ko? Akan matsala ta nawa? Akan matsala ta shida. Na'am. As-sababu sadis, dalilin da yasa akan samu saɓani na shida ko kuma ƙara wa juna ilimi na shida. Mun kira guda biyar a baya, wa zai iya irga mun guda biyar ɗin a jere duka? Bismillah ustaz. Bilugatil muhalliya insha Allah. Ya zama abin da ke sa a samu saɓanin fahimta na farko, ya zama malamin da ke ijtihadi dalilin bai iso zuwa gare shi ba, ko dalilin ya iso shi amma kuma bai aminta da ingancin wannan dalilin ba, ko kuma dalilin ya iso shi amma ya samu jarrabawa ta mantuwa. Ko dalilin ya iso shi amma sai ya fahimce shi da wata fahimta ta daban, ba asalin fahimta mai inganci ba. Ko kuma ya iso shi amma hukunci ne da yake mansuhi, wato hukuncin shari'a ta shafe shi da wani sabon hukunci. So waɗannan su ne dalilai guda biyar da ke sa a samu saɓani na shari'a ba na son rai ba. Mafhum? Tayyib. Sai dalili na shida, as-sababu sadis, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahmatullahi alai ya ce dalili na shida, ay ya'taqida annahu mu'arad bima huwa aqwa min nassin aw ijma'in, ko kuma ya zama dalili shine cewa yana kullawa a zuciyarsa annahu, cewa lalle shi wannan hadisi mu'arad, an yi masa mu'arada. Za a karanta shi da siga ne na ismul maf'ul, ba siga na ismul fa'il ba. Shi wannan dalili din huwa mu'aradun, wato an kawo masa mu'arada ko kuma an rinjaye shi ko an bijiro masa bima huwa aqwa min, da wani dalilin da ya fi shi ƙarfi. Akan samu dalilai biyu a shari'a, amma wannan dalilin ya fi wancan dalilin ƙarfi. So ana aiki da dalilin da ya fi ƙarfi ne a lokacin da ake tarjihi. Idan za a rinjayar, sai a duba dalilin da ya fi ƙarfi sai a rinjayar da shi. Au ijma'in, ko kuma yana ga akwai ijma'i na malamai, don haka ba zai ɗauki ƙiyasi ya bar ijma'i ba, ba zai ɗauki mujarradin ijtihadi ya bar ijma'i ba. So kaga kenan mu'araba da abu biyu, ko nassi, in an ce nassi yana koma kan wata aya ce ta Ƙur'ani ko kuma ingantaccen hadisi daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ayar Ƙur'ani ko ingantaccen hadisi. Ijma'i kuma menene ma'anan ijma'i? Na'am. Shine consensus, abinda malamai suka yi me? Ijma'i shine huwa ijtima'u mujtahidi hadhihi al-umma ba'da wafati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hukumin shar'i, kamar yadda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin littafinsa na Al-Usul min Ilmi Al-Usul, shafi na 62. Ya ce ma'anan ijima'i shine tarayya ta malaman wannan al'umma ɗin Bayan rasuwa ko wafati na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wani hukunci na shari'a. Idan suka yi tarayya akan hukuncin shari'a, sunansa ijima'i. Amma sai ce haɗuwarsu gaba ɗaya, to shi ake cewa ijima'i, sai dukkaninsu sun taru akan hukuncin guda ɗaya. Ijima'i na farko an yi shi tun a zamanin sahabbai. Shine ijima'in farko da aka yi a musulunci, shine bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wane ne zai zama khalifan musulmai. Tun ba a binne shi ba aka fara wannan matsayi dukunna. Aka yi ijima'i na farko. Bayan an samu ra'ayi guda biyu, aka zo aka yi tarayya akan Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu an. Aka yi tarayya a kansa cewa shine shugaba. Sahabbai duka suka masa mubaya a nan Sakifa. Kaga wannan shine ijima'i na farko. Haɗuwa da aka yi aka zaɓe shi a matsayin shugaba ijima'i ne. Ijima'i na biyu shine kitalu ahlin ridda, waɗanda suka hana zakka zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu an, kuma ya tara sahabbai suka ba shi goyon baya cewa wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, to dole a dawo da shi kan hanya. Kaga wannan duka ijima'i ne. Amma me yasa aka ce ijima'i? Don bayan wafatin fiyayyen halitta aka yi sallallahu alaihi wasallam. Inda yana raye bai zama ijima'i. Zamanin da yake raye kawai abu ɗaya ne: ko ayar Qur'ani ta sauka ta faɗa, ko kuma maganganun bakinsa sun yi bayanin hukunci. Waɗannan da su ake dogara. Amma bayan rasuwarsa, haɗuwan malamai akan hukunci na shari'a shine ijima'i, yana zama hujja ce mai ƙarfi a musulunci. Balma malamai suna ga in an yi ijima'i, wajibi ne kowane musulmi ya bi ijima'in. Kamar in ka duba cikin Usul min Ilmin Usul, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a shafi na 62 da 63 da 64 ya ka sharuɗa na ijima'i. Iya da sharuɗa, sai an cika su. A ciki biyu za ka ciro su daga definition ɗin, biyu kuma a cikin littafin ya kawo su. Na farko daga definition ɗin, ya zama haɗuwan malamai ga baki ɗayansu ne, ba wani ɓangare na malamai ba, dukkaninsu. Kuma aka ce mujtahidi, wanda suka kai matakin ijtihadi. Malami bai zama mujtahidi na farko sai ya zama musulmi mai cikakken hankali kuma adali, na huɗu mai cikakken ilimi da muka yi bayani a baya. To babban sharaɗin da ke da wahala a yanzu ya sa ijma'i ya yi karanci shine adalcin. Hatta tsakanin masu karantar da addini, adalci ya yi karanci na fatawa. Wani zai fatawar da son ransa ne don ya kare, wani na ga hujja karara zai juya mata baya. Don me? Don ta saba wani abun da yake so ya kare. Wanda ita ce matsalar da muke fama da ita a yanzu. Amma zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, alqurun almufaddala, son rai yayi matuƙar karanci, addinin ne a gabansu, sai zama samun ijima'i, consensus, yana da sauƙi. Amma zamanin da son rai yayi yawa kuma, to samun consensus iya da matuƙar wahala. Shi yasa daga cikin muhimman sharuɗa, duk mai karantar da addini ya zama adali, mai adalcin magana, mai adalcin fatawa. In ka zo amsa tambaya, kar ka duba waɗanne jama'a kake so ka faranta wa rai ko ne za ka bakanta ba. Kar ka duba wanda ya fata wannan ya dace da fahimtar ko ba naka ba. Ita tsagwaron hujja za ka ɗauka. Idan shaidan ne ya faɗi magana a musulunci ta dace, ba a ƙaryata shi. Idan wanda ya faɗi maganar bai yadda da samuwar Allah ba, ta zama gaskiya ne a musulunci, za a goyi bayansa. Idan wanda ya faɗi maganar limami ne da ake ga darajarsa ya kuskure, ba za mu ce dan liman ba ne kawai abin da ya faɗa daidai ne ba. A mujamala addini ba a cika damuwa da wa ya faɗa ba, mai ake damuwa da shi, mai aka faɗa. Sai a ɗauki maganar a ɗora akan mizani. Ko da maƙiyinka ne ya faɗi gaskiya, to ka amince da shi. To wannan adalcin ya yi matuƙar ƙaranci, shi yasa a duk duniya ijima'i yanzu yana da wahala. Duk matsalar da ka ɗauko ta, to wani sai ya sa son ransa a ciki. Duk yadda ka ɗauko ta, wani sai ya shigo da son rai, kuma ya fahimci gaskiya ne, amma son ran ba zai bari ya goyi bayan gaskiya ɗin ba. A ka'ida ya dace ko in za mu karantar da addini, shi addinin shi ne a gaba. Duk wani abun da ba addinin ba, shi a baya yake. Addinin shi ne number one. So da haka sharadi na farko ya zama haɗuwar mujtahidai. Na biyu ya zama ba'ada wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah ko kuma wafatin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Idan yana raye bai zama ijma'i ba. Za mu iya ƙara na uku, ala hukumin shar'i, akan hukunci na shari'a.
Dole ya zama akan hukunci ne na shari'a, ba hukunci kawai duniyawiya da bai da alaka da ijma'i ba. Idan malaman ƙasa duka suka taru su suka ce za su yi fatawa akan abun da bai da alaka da addini, ko ba su tambayi masana addinin ba, za su yi magana akan artificial intelligence ko blockchain, amma ba su fahimta su suka ɗauke suka maida babin mu'amala suka maida shi addini, to bai zama ijma'i har sai ya zama abin da suka yi magana iya da alaka da addini. Ya zama kenan za a duba shi technology akan mizanin shari'a, sai a yi hukunci a kansa. To a nan hujjar magana su ana dogara da ita. Amma mutum ya shiga ɓangaren da ba nasa ba, ko masanin addini ne, in ya shiga fannin da ba nasa ba ya magana kuma bai da ilimi a ciki, ba a ɗaukansa a matsayin hujja. Liman da bai karanta mechanical engineering ba zai zo ya karantar da mu ba. Don mutum ya zama masanin ƙur'ani, aramma ne gogagge, yana da riwayoyi da yawa, ba za mu shiga jirgi ya tuka mu ya ce zai kai mu Saudiya mu yadda ba. A'a, ba babinsa ba ne. In dai muna buƙatan tilawa sai ya zo ya ja mana, amma ya ce shi ne kaftin ɗin jirgi, to nan ba babinsa ba ne. Ko za mu yadda? Yadda ka san ba za mu ɗuru a masallaci a cikin jirgi limamin Annur ya zo ya ce bismillah ku shiga za mu zanta da ku ba, ai ba mai shiga ko? To haka ne ka'ida, ko da mutum mai addini ne, in ya shiga fannin da bai da alaka da addini, ba kuma fatawar addini ya bayar ba, to anan ba za a ɗauka ba. Amma idan liman ya ce menene aka tambaya, menene matsayin shiga jirgi dab da sallan azhar ba a yi sallah ba a shiga, anan za mu ɗauka ko ba za mu ɗauka ba? Za mu ɗauka. Ta fatawa akan sallah a cikin jirgi liman zai iya yi, za a ɗauka. Yin taimama a jirgi liman zai iya fatawa, za a ɗauka. Yin kallon alƙibla ko wani alƙibla liman zai iya yin fatawa, za a iya ɗauka. Mafhum? Tayyib. So da ya zama wannan abun za a kalle shi ne a mahangar shari'a a bada fatawa. Liman zai iya fatawa akan kasuwanci ko da ba ɗan kasuwa ba ne. Zai iya fatawa akan uniform da ake sa a makaranta ko da ko shi ba ɗan boko ba ne. Zai iya fatawa akan aikin ofis ko da baya ofis. Zai iya fatawa akan siyasa ko da baya siyasa. Zai iya fatawa akan abun da ya shafi mu'amala ta mutane ko da ko bata shafe shi ba. So ɗaukan abu a sa a mizanin shari'a daban, da kuma shiga cikin babin abun da bai shafe ka ba daban. Sharaɗin ijima'i na huɗu shine zama an gina ijima'i ɗin akan nassi ne sahihi. Ya zama wanda suka yi ijima'in akwai abin da suke da shi na madogara daga ƙur'ani ko hadisi. Na biyar, ya zama wannan ijima'in ba a rigaye shi da wani saɓani mai ƙarfi ba. Kamar yanzu matsala ta faru a wannan zamanin, sai wasu malamai suka yi fatawa na duniya, bayan sun rasu sai muka ce to tun da su waɗanda suka saba mana guda uku sun rasu, to yanzu mun yi ijima'i. A bai zama ijima'i ba. Rasuwar wani baya invalidating maganarsa idan ta ilimi yayi. Mafhum? Tayyib. Inda ta ilimi yayi, sai dai in yayi taraju'i, shi da kansa ya ce na canja fahimta, wannan yayi. Amma dan mu 10 ne a ce ko malaman duniya guda 100 sai suka taru, sai biyar suka ce ba su amince ba, 95 suka amince, sai biyar din na Allah ya ɗauki rayuwarsu, ba da ma ce to tun da sun rasu yanzu zama ijma'i. A bai zama ijma'i ba. Rasuwarsu bai iya mai da abin da suke kai ya zama ya lalace, har sai dai su suka yi taraju'i ko wani dalili ne mai ƙarfi da ya fi nasu. Idan ka duba littafin Al'usul min ilmin usul, ƙaramin littafi ne na Ibn Uthaymin rahimahullah, shafi na 62 da 3 da 4, za mu samu ƙarin bayani mai yawa akan ijma'i. Daga ciki ya kafa hujjoji na shari'a akan wajibcin aiki da ijma'i. Daga ciki akwai ayoyin Ƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar Suratul Baqara aya ta 143, da Allah ya ce ya sanya mu al'umma ce wasata. Wato al'umma wasata ita ce al'umma da take zaɓaɓɓiya. Zamanta zaɓaɓɓiya sai yake cewa babu yadda za a yi al'ummar mu ta yi ijima'i akan barna, tunda Allah ya ce ya zaɓi.